الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga inda muka tsaya jiya a cikin Suratul Baqara. A jiya mun fara karatun tafsirin ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan haƙoƙa da ainihin wato ayar da take ɗauke da hukunce-hukunce. Na farko shine cewa mata dole su zanna su yi al'ada so uku idan an sake su, wato su yi tsarki uku bayan an sake su. Sannan baya halasta ga mace ta ɓoye abin da a cikinta, ta ce ta gama idda alhali ba ta gama ba, ko kuma tana da ciki ta ɓoye cikin ta ce ba ta da shi don ta aure wani wanda take son ta danganta cikin zuwa gare shi. Sannan Allah Ta'ala ya nuna duk macen da ta yi haka to ta nuna ba ta yi imani ba da Allah da ranar lahira. Sannan daɗa ainihin wato aka yi magana akan waɗanda suke da haƙƙin mayar da mace idan an sake ta bata gama idda ba, shine mijinta. Wato wannan miji da ya sake ta shi har da ikon ya ce ya mayar da aure ne idan bata gama idda ba, wato ko ta yadda ko bata yadda ba, kuma ko da waliyanta ainihin wato ba su yadda ba, idan dai da ita da mijin sun shirya kuma sun yi ma Allah alƙawalin za su kyautata zamantakewa tsakaninsu. Sannan muka zo ga magana abin da ya shahi haƙoƙa na ma'aurata, wato haƙƙin miji da mata da haƙƙin mata a kan miji. A cikin bayanin waɗannan haƙoƙa, ɓangaren ayat inda Allah yake cewa lahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi, to akan shi ne muka fara. Na yi bayani akan cewa haƙoƙan aure tsakanin mata da miji sun kasu kashi uku. Kashi na farko, haƙƙin miji akan mata. Kashi na biyu, haƙƙin mata akan miji. Kashi na uku, haƙoƙan da sun kai musharaka, wato kowanne yana da wannan haƙƙi. Dole ne mata ta ba miji wannan haƙƙi, kuma dole ne miji ya ba mata ta wannan haƙoƙa. To mun yi magana akan waɗanda suke haƙoƙan mata ne akan miji a cikin darasinmu da ya gabata. To insha Allahu za mu tashi a nan wurin akan ɓangarorin haƙoƙan shi kuma miji akan mata, wato abubuwan da suke wajibi ne kowace mata wadda adda aure ta kiyaye waɗannan haƙoƙa ta bayar da su zuwa ga mijinta. Kamar yadda idan miji bai ba matar shi haƙoƙanta da Allah ya ɗora mai, Allah zai tambaye shi gobe ƙiyama. To haka ma ita ma mata nata haƙoƙa da Allah ya ɗora mata ta bayar zuwa ga mijinta, ita ma idan bata bayar ba Allah zai tambaye ta gobe ƙiyama. Sai ce wa ala zawjatil hifzu limalihi. Yana daga cikin haƙƙin miji akan mata shine mata ta kiyaye dukiyar mijinta, wato kada ta tozartar da wani abun da ya shahi dukiya ta ci. Wannan ya ƙunshi hatta da kayan abinci da kayan abin sha da sauran kayan gida, wato ko da henti ne na gida bai kamata mace ta lalata ba, ko kuma in ta ga yara za su shafa baƙin gawayi ko su yi zane ta zancewa ta ƙyale, ta yi magana. Balle daddake-daddake ko gine-gine a ɓata bango ko a ɓata fulo daɓe na ƙasa da sauransu, duk wannan ya shahi dukiyar mijinta, wajibi ne ta ga cewa ta kiyaye ba a lalata ba. Wal ihsan ila ahlihi, kuma yana daga cikin haƙƙin da aka ɗora ma mace ta kiyaye game da mijinta Shine kyautatawa zuwa ga iyalan shi. A nan iyalan shi wato ya ƙunshi 'ya'ya ne kuma ya ƙunshi ainihin mahaifa ne. Waɗannan duka suna cikin ɓangaren iyalai ne waɗanda ya kamata ta kyautata zuwa gare su. Kar ta ɗauki cewa waɗannan ba ɗiyanta ba ne, ɗiyan wata mata ne wadda watakila ta haita ko ta rasu, amma sai ya zama na cewa waɗannan ɗiyan da ta bari ita wagga mata sai ya zama ba ta mutunta su, wato ba ta kyautatawa zuwa gare su. To wannan laihi ne ƙwarai, don Allah ta'ala, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baitiha, mace mai kiwo ce a gidan mijinta, duk abin da ya kamata ta kula da shi to wajibi ne ta kula da shi. Waltizami liqabuli amrihi, kuma yana daga cikin abin da an ka ɗora ma mace ta kiyaye ta bayar da haƙƙin shi ga mijinta, wato shine lizimta ma kanta karɓar umarnin shi. In ya ba ta umarni dole ta karɓa. Wato ita mace inda ta bambanta da mijinta wajen bayar da umarni, shi miji yana da haƙƙin ya ba mata ta umarni na ta yi kaza ko ta bar kaza, amma ita mata abin da a haƙƙinta ga mijinta ɗayan biyu ne, ko dai roƙo ko kuma shawara. Kamar yadda shi ma miji yana iya ba ta shawara, miji na iya ba matar shi shawara. Yana son ya yi wani abu sai ya zo ya ce mata, wance mi kin ka gani game da kaza? Ina fata an lura. Wannan yana daga cikin haƙoƙan da an kai musharaka tsakanin mata da miji. Wato tana iya ba shi shawara kan wani abu, ta ce mai gida to yau fa ina ganin abinci iri kaza muka so, me ka gani? Sai ya ce ito ai ba komi. Ko kuma shi ya zo ya ce mata yau abinci kaza nika sha'awa, yaya, ba matsala a yi shi? Ce a babu matsala. Ina fata an gane. Ko kuma abin da ya shahi sutura ko abin da ya shahi larurori na gida ne yau da kullum, duk kowa na iya ba wani shawara. Ina fata an lura. To da dai sauran matsaloli na yau da kullum duk ana iya neman shawarar juna. Ba illa ba ce namiji ya biɗi shawarar matar shi. Al'adar Bahaushe yakan ce wai samanci ne ga namiji ya nemi shawarar mata tai, wai zama sai wanda asamna shi ka biɗi shawarar mace. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Mace yana yiwa ta baka shawarar da ainihin watakila wani namiji sai an tara nawa kamin ka samu wanda zai iya baka mahita, amma ita in ta baka shawara sai ka samu mafita. Wanda ya yi kowa duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi shawarar mace kuma an ka samu mahita. A lokacin da aka zo aka yi sulhun Hudaybiya, da aka yi sulhun Hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafurai suka tsara duk abin da ransu ya masu daɗi. Annabi ya ce ya yarda, ya ɗauka. Aka rubuta takarda, an ka yarjejeniya, an ka sa hannu. Bayan an ƙare sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu sai kowa ya ya soke hadaya ta ya aski, a cire harami, mu koma Madina, tunda kafiran nan sun hana mu shiga Makka. Da manzon Allah ya ce haka nan, sai zan wasu sahabbai duk ba su te sun kai ba, sun kai zaman su. Wato suna jiran dai ko da za a wahayi zai zo a ce kai a dai shiga Makka ɗin nan ko da ƙarfin tsiya, sai ba su yi ba. Wannan abun ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin tahiyya yana tare da wasu daga cikin matan shi, akwai Ummu Salama radiyallahu anha. Da ya shiga hema ta inda take sai ce mata al'umma sun halaka. Ta ce mi ya faru? Ya ce to na ba su umarni sun ƙibi, na ce su tai su yi aski su soke hadaya mu koma gida, ga can zaman su ba su yi ba. Sai ta ce ya Rasulallah, ta ce kai ina baka shawara ka te ka soke taka hadaya, ka te ka yi aski, ka ƙyale su. Kenan sai ya taso ya zo ya soke hadaya ta yi, ya ce a zo a yi mai aski.
Kamin a gama mai aski, kowa ya soke hadaya ta ya ta an mai aski, shikenan sai matsalar ta wuce. Kaga bisa ga shawarar mata ta. Ina fata an lura. Don haka yadda ka san in kana ganin mace na iya baka shawara ka samu matsala, to ko wani namijin na iya baka shawara a samu matsala. Don haka in matarka kana iya shawartar matarka, kuma in ta baka shawara kai yi nazari ka ga shawarar nan ta dace, to kai aiki da ita insha Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sahabbai ne cewa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Duk wani al'amari in ya zo ka nemi shawararsu. Idan an ka baka shawara ka gamsu da shawarar nan, to ka dogara ga Allah, ka aiwatar da abin da an ka baka shawara. To don haka ainihin wato yana daga cikin haƙoƙan da Allah ya ɗora ma mata akan miji, wato shine abin nan lizimta ma kanta karɓar umarnin shi. Wato shi mai bata umarni ne, ita ko ba mai bada umarni ba ce. Idan umarni ya zo daga wanda a sama zuwa ƙasa, to shi ake ce ma umarni. Kamar yanzu kaga kai miji kai a sama ga matarka, don haka in ka ce mata yi kaza, to suna ne umarni. Amma idan umarni ya tashi daga wanda a ƙasa zuwa ga na sama, kai na ƙasa ne ka ce ma na sama yi kaza, to wannan ga ƙa'ida ba umarni a suna ne ba, suna ne addu'a, wato roƙo ne. Ina fata an lura. Kamar ka ce Allah ba ni kaza, Allah ya min kaza, to ya kaga ba umarni ne ka ba Allah ba, roƙo ne ka kai. To haka ma ita mata sadda za ta ce wa mijinta a yi kaza ko ka a yi kaza, to ta ɗauki kanta a matsayin mai roƙo ne, ba matsayinta na mai bashi umarni ba, saboda ita a ƙasa gare shi. Amma shi idan ya bata umarni, to ta lizimta ma kanta karɓar umarnin nan da yin aiki da shi, sai fa abin da ya yi ƙarhinta ko abin da yake cutatarwa ne gare ta ko kuma abin nan da ya saba ma Allah. A wannan lokaci kam babu da'a, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu da'a ga wani talikin bawa wajen saba ma mahalicci. Sannan wala takhruja illa bi iznihi. Yana daga cikin haƙoƙan da Allah ya ɗora ma mata ta kiyaye akan mijinta game da mijinta shine kada ta hita ainihin wato sai da izinin shi. Inda duk zata to ta tambaye shi, in ya ba ta izini ta tahi, in ya ce a'a ta yi hankuri. Waɗannan suna daga cikin kaɗan daga ɓangarorin da haƙoƙa ne wanda Allah ya ɗora ma mace ta kiyaye game da ainihin mijinta. Sannan wa yushtarikani fi husnil ushra, amma da mata da miji suna da alaƙa, wato suna da haƙoƙa iri guda a cikin kyakkyawar zamantakewa. Wato in za ta zanna da mijinta ta yi kyakkyawar zamantakewa da shi, haka shi ma ya yi kyakkyawan zamantakewa da ita. Kada a cutata mu juna, kada ya ɗauki cewa tun da shi Allah ya ba iko a kanta ya gallaza mata, ita kuma kada ta ɗauki cewa ainihin wato ba za ta ɗauki walaƙanci ba, bai isa ya walaƙanta ta ba, gashi gashi da dai sauransu. In dai ainihin wato zamantakewa ta gudana ta shiga ta auratayya, to abinda ake so kowa ya girmama kowa, kai kada ka walakanta ta, ita kuma kada ta walakanta ta. Sannan wa tarki darar, sannan haƙƙi ne akan kowa, kai miji kada ka cuce ta, ita ma kada ta cuce ka. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce uhibbu an atazayyana limra'ati. Abdullahi dan Abbas ya ce ina son in yi kwalliya don matata, kama uhibbu an tatazayyana li, kamar yadda nake son nima ta yi mini kawa. To kaga ga wata matsala nan, akwai wata matsala nan wadda ita ma abin kula ce. A nan za mu ga cewa jiya mun yi magana daga cikin haƙoƙan da an ka ɗora miji akan matata shine sai mata kayan ƙawa, kayan da za ta rinƙa yin kwalliya da su. Ina fata an lura. To kaga idan ka saye wajibi ne ta yi, ita kuma in ba ta yi ba ta yi laihi. To sai zan ka saye ka bayar, amma kuma ba ta yin kwalliya sai in za ta hita. To kaga wannan shi ma laihi ne. To kaga kana son ya zamana Matarka ta yi kwalliya ta zanna cikin gida don ka ji daɗin natsuwa da ganin wannan ƙawar da kwalliyar da ta yi. To yadda kaka son haka, to ita ma tana son kai ma ka yi kwalliya ka zauna gida. Ina fata an gane. Jiya wani ya yi tambaya akan ba ta yin kwalliya sai za ta hita sannan ta yi kwalliya ko? To kai ko ya kaka yi? Kai kana yin kwalliya ka zanna cikin gida ko sai za ka hita? Ina fata an lura. Don in kana ganin haƙƙi ne gare ka ta yi kwalliya ta zanna cikin gida don ka gani, to kai don mi in kai ba ka yin kwalliya sai za ka hita? Ina fata an gane. In za ka zanna cikin gida sai ka samu wata tsohuwar jallabiya ka sanya, shi kenan ka yi zannen ka cikin gida tunda ba hita za ka yi ba ko? Amma in za ka hita sai ka yi wanka, ka sa kaya masu kyau, sai ka ce to ni zan hita. Shi kenan abinda ta gani ta gani ko? Kuma da ka dawo sai ka cire. Ko ba haka nan aka yi ba? To kai in ta yi ma haka nan kuma ta yi laifi. Don haka kaga kenan kowa na da buƙatar ya ga haka nan ga abokin zaman shi. An fahimta ko? Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce walin rijali alaihin na daraja, amma maza su ne da daraja mafi girma akan mata. Ai fadilatun fil haqq, su adda hihiko a cikin haƙƙi. Ta dole dole ta yi da'a gare shi ga duk abin da bai zama cutarwa gare ta ba kuma bai zama saɓon Allah ba. Idan ba ta yi ba to ta yi laihi. Lima saquhu min al-mahari, don abin da mazaje suke bayarwa ga matansu na sadaki, wal infaqi da ciyarwa. An fahimta ko? Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya fifita darajar mata akan mazajensu. Allah ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce maza su ne masu tsananin ƙarfin iko da tsayuwa akan ainihin wato matayensu. Don haka mace ita an ka ɗora ma haƙƙin yin ɗa'a zuwa ga miji, amma ba ɗora ma miji haƙƙin yin ɗa'a zuwa ga matar shi ba. Illa dai abinda duk a haƙoƙanta to yayi ƙoƙari ya ga ya sauƙi ya bata, haka ita ma abinda a haƙoƙan shi ta ga cewa ta sauƙi ta bashi. Wallahu Allah azizun mabuwayi ne fi mulki a cikin mulki ne, la ya ataridu alaihi fi umurihi. Idan Allah ya tsara al'amura ne to ba a son a gitta masu. Idan Allah ya bada doka, abinda ake so duk mai imani ya tsaya ya bi dokar nan ya aiki da ita. Hakimun, kuma Allah mai hikima ne fi ma dabbara ga abin da ya tsara li khalqihi ga bayin shi. La ya amuru illa bima huwa sawabun. Allah ba ya umarni da ayi abu sai abin da yake daidai. Duk abin da Allah ya ce ayi to ayi shi a daidai. Ina fata an lura. Allah ba ya cewa ayi abu abun nan ya zama matsala. Duk abin da Allah ya ce ayi, in kaga an samu matsala to ba a yi shi da Allah ya ce ba. Wa husnun, da kuma abin da yake mai kyawu ne. Abin da duk Allah ya ce a yi to mai kyawu ne, ba ya da matsala. Don haka a yi ƙoƙari a tsaya ga dokoki ne da shari'a ta ga abin da ya shahi dukkanin rayuwa, ba wai ta zaman aure kawai ba. To sai Allah ya ce at-talaqu marratan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan hukunce-hukuncen saki, wato yadda ya kamata a ce an saki mata a samu damar cewa an mayar da aure kamin ta gama idda, da kuma ainihin wato hukuncin abin da ake ce ma hul'i a cikin auratayya a musulunci. Wannan dokoki ne masu girma waɗanda Allah ta'ala ya tsara, wanda ya zama wajibi ga musulmi ma'aurata su zancewa sun san su domin su kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce at-talaqu, saki, ai at-tadliqu shar'i, saki na shari'a, allazi yuraji'u ba'dahu, wanda ake cewa an mayar da aure baya ne, wato in an kai shi ana iya cewa mutum ya ce ya mayar da matar shi. Au adadu talaqir raja'i, ko kuma adadin saki wanda ake ce ma raja'i, wato wanda aka iya mayar da mata, marratani, shuɗi biyu ne, ai isnatani, saki biyu ne, marratan ba'da marra, wato bayan in mutum ya saki guda an ka sulhunta ba ta gama idda ba, yana iya cewa ya mayar da matar shi. Can wata rana ma in ya sake rashin yin hankuri kuma ya sake ta saki, ya ƙara mata saki guda, zan saki biyu, to shi ma kamin ta gama idda yana da ikon ya ce ya mayar da auren shi. Don haka anan ya ce aljam'u, wato maratan ba da marra, ya zan an yi sakin ɗaya bayan ɗai, saki ɗaya bayan ɗai. Dunal jam'u, kada ya yi saki biyu gaba ɗai, balle ma saki uku. Ba a son mutum ya ma mata ta yi saki biyu gaba ɗai ko kuma saki uku, domin irin wannan saki duf'atun wahida, saki biyu ko uku a cikin magana guda, fabidi'iyun, saki ne na bid'a, wato saki ne wanda yake baya da kyawu. Allah subhanahu wata'ala ya ce to idan ka yi ma mata saki ɗaya kan mayar da ita, ka koma ka yi mata na biyu kan mayar da ita, to ka yi hankuri, kada ka yarda ka ƙara na uku. Duk abin da za ta yi ma ka yi ƙoƙari ka jure, ka hankuri. Don haka Allah ya ce fa imsakun, riƙe matan nan bayan saki na biyu, bi ma'arufin, da abu mai kyau, ai alaikum ba'dar raja'a, wajibi ne gare ku ku mazaje bayan kun dawo da matanku, ai ma urifa shar'an, ga abin da an ka sani ga shari'a, min ada'il huquqi, na bayar da haƙoƙalin nikahi ga aure, wa husnul suhba, da kyakkyawar zamantakewa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ku sake su tare da kyautatawa. Wato abin da ake nuhi a nan, idan ka yi saki na ɗaya ko kuma na biyu, kana da ikon ka ce ka mai kai da matarka. To wannan mai kai da za ka yi mata, ana son ka yi hankuri ka riƙe ta tare da zama na mutunci. Kada saboda kana ganin sauran igiya guda sai kai ta gallaza mata, kai ta cutata mata, ita kuma bayar za ta yi tana gudun ta ɗaga kai ka ida cika mata na uku. Don haka kawai sai kai ta gana mata wahala, komi an kai mata dole ta hankuri saboda ta san abin da ya rage kaɗan na ne na arabu. To kada ka yi haka nan. Da kai mata haka nan, ƙara ka cika mata sakin nan na uku ta huta, ta ta aure wani, da ka zanna kana gana mata wahala. Shi ne sa Allah ya ce auta sarihun, ko kuma ku sake su bi ihsanin, tare da kyautatawa. Shine bi an yaskuta anir raja'a, shine mutum ya shiru ba tare da ya mai kai da ita ba idan ya yi mata saki na biyu, Maimakon ya mai kai da ita da nuhin ya ta azabtar da ita, ya ta wahal da ita, to ya ƙyale ta can hatta tan qadir iddatu, hatta ƙara iddata, shikenan, ba tare da ya mai kai da ita ya cutata mata ba. Aw bi dalqati salisa, ko kuma ya mata saki na uku bayan ta dawo da ya riƙe ta ya ta gana mata wahala, to ƙara mata saki na uku, kaga wannan bai da damar cewa ya mai kai da ita, sai ta zanna, in ta idda sai ta aure wani wanda in Allah ya bata wani ta aura. Wala yahillu lakum, Allah ya ce bai halasta gare ku ba, ayyuhal azwaju, ya ku mazaje, an ta'khuzu mimma ataytumuhunna, ku anshi wani abu daga abin da kun ka ba mata, min sadaqi, na daga sadaki, wa gairihi, da wani nai, shay'an, wani abu, idza dallaqtumuhunna, idan kun ka sake su. Iz urifan nasu inda shiqaq, domin an san halin mutane lokacin rabuwa, an yi ɗalibu su nemi wani abu, ma kharaja min aidihim, daga abin da sun ka ba matan nan a lokacin aurenta, sai su nemi sai ta ba su wani abu sannan su rabu da ita. Fa haruma alaihim, sai an ka haramta ma mazaje yin haka nan. Ma'ana kenan, wato baya halatta ga namiji ya ce ba zai saki mata ta ba sai ta ba shi wani abu, ba libala haka kawai, ko ya ta gana mata azaba, ko ya ta wahal da ita don ta ce ita dai ta gaji da wanga zama, ya sake ta, ta ce ab, ya ce a'a, ina, ai in kina son in sake ki ba ni kaza. Alhali kuma wahala ya gana mata da gangan don ta ji dai ba ta iyawa, ta ce mai ya rabu da ita, shi ko ya ce a'a, ba ya rabuwa da ita haka nan sai in za ta ba shi kaza. To waɗannan kuɗaɗen in ta irin haka ne, to haramun ne mutum ya karɓi ko da ƙwandala ce ga matar shi ko ga waliyanta, bayan shi ka cutata mata don ta ba ta iyawa, ta ce ya rabu da ita. Ina fata an lura. Sun mastasnal hul'a min zalika, sannan Allah ta'ala ya toge magana hul'i a cikin wannan. Wato in hul'i ne za a yi tsakanin mata da miji, to wannan babu laihi. Shi kuma hul'i ainihin wato ba wahala za ta sa mace ta ce ba ta son miji ya ba ta ba shi wani abu ya sauwaƙa mata ba. A'a, haka ɗai za ta ji ba ta so ne, haka ɗai za ta ji ba ta so ne kawai. Ina fata an gane. Amma in hana mata abinci ya kai, ko bugunta ya kai, ko zagin uwayenta ya kai, ko bai ba ta sutura, ko bai mata mi cikin haƙoƙan da duk Allah ya ɗora mai yaƙi, akan haka nan ne ta ce ita dai don Allah ya sauwaƙa mata, to baya da ikon ya ce sai ta ba shi wani abu. Ina fata an lura. Don haka shi hul'i ana yi ne akan mace kawai ta ce ita dai ba ta son mutum. Miyan maki? Ta ce bai min komi ba. Akwai wani haƙƙi naki da ya tauye? A'a, bai tauye min haƙƙin komi ba, komi nawa ya bani, ni dai kawai na jahe ta raina. Ina fata an lura. To in irin wannan ne babu laihi ya ce to ba ni kaza. An fahimta ko? To ta ɗauko wannan abin ta bashi, to shikenan aure ya ƙare tsakaninsu. Illa an ya khafa, sai idan suna jin tsoro da shi mijin da matar, Allah ya ƙima hududallah, ba za su iya tsayuwa da haƙoƙan Allah ba. Ai Allah ya fa'ala ma hadda lahuma, idan mata da miji sun kaga ba su iya bayar da haƙoƙan abin da Allah ya ɗora musu, min alhuquqi, na daga haƙoƙa, bi an takhaful mar'atu, shine mace ta ji tsoron an ta'asillaha, ta saba ma Allah, fi amri zawjiha, ga al'amarin mijinta, ba'da da'atahu, bi adami da'atihi, shine zan ba ta iya mai da'a, li bughdi halahu, saboda ba ta so ne. Idan ta ji ba ta so ne, kaga ba za ta iya mai da'a ba. In ya ce ta yi, ta ce ba ta yi. In ya ce bari, ta ce ba ta bari. To kaga in mace ta kai ga haka ga mijinta, to tana cikin hushin Allah. To ita kuma sai ta ga da akai haka, to ƙara don Allah ya sawaƙa mata kyauta ko kuma ta ba shi wani abu ya sawaƙa mata. To in ta nemi haka nan daga gare shi, ya ta ɗauko ta bashi, shikenan wannan ya ci halas. Wa yakhafu zawj an ya ta'adda alaiha, sannan shi kuma mijin yana tsoron ya wuce gona da iri gare ta ta hanyar zaluntar ta, iza lam tudi'ihu, idan bata mai da'a ba, tunda ba ta so ne, ya ce ta yi taƙi, ya ce ta bari, taƙi bari. To kaga shi kuma lokacin Yana iya ɗaukar wani mataki a kanta na abin da zai zama munanawa zuwa gare ta, ko da bai sake ta ba. To kaga duk irin wannan sai ya zama na cewa kowannensu ya tafi da haƙƙin wani. To gudun wannan haƙƙi, kada mata ta tafi da haƙƙin miji ko miji ya tafi da haƙƙin mata, shine sa Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in khiftum Allah yuqima hududallah. Idan kuna jin tsoro wato cewa da mata da miji ba za su iya tsayewa da haƙoƙan Allah ba tsakankaninsu, fala junaha alaihima, to babu laihi ainihin a kansu fi mabtadat bi, ga abin da mata za ta biya don ta fanshi kanta, ta fanshi kanta na ya sauwaƙa mata. An fahimta ko? Min almali ne daga dukiya, li yutalliqaha, don ya sake ta. Ai la kharaja ala zawji, babu laihi ga miji fi akhazihi, ga karɓa abin da za ta bashi, shi ko ya sauwaƙa mata, bi sharɗihi, amma da sharaɗi ne. Walaz zauja fi bazalihi, ita kuma mata ba ta da laihi fi bazalihi, a cikin bashi abin da ya ce tacce za ta bashi, abin da tacce za ta bashi ɗin nan, to babu laihi ta bashi. Ina fata an lura. Wato shi babu laihi ya karɓa, ita kuma babu laihi akan ainihin wato ta bashi. Li'annal aya, domin ita wannan aya nazalat, ta sabka, fi imra'ati Sabitu bin Qais, ga matar wani sahabi da ake ce ma Sabitu dan Qais, ana ce mata Jamila bintu Abdullahi bin Ubay, Jamila ɗiyar Abdullahi ɗan Ubay, wanda take ko kuma ana ce mata Habiba bintu Sahal al-Ansari, wato Habibatu ɗiyar Sahal al-Ansari. Ita ta zo wurin manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, inna Sabita bin Qais, mijina Sabitu ɗan Qais, ma a gadabu alaihi fi khulqin wala dinin, ba abin da ka bata min rai game da shi, ga ɗabi'u ne ko ga addini ne. Wato yana da ɗabi'u na ƙwarai, mutumin kirki ne, sannan bai da sakaci da addini, mai riko da addini ne. Abin da ta huɗu kenan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce walakin ni akrahul kufra, amma dai ni ina gudun kafirci, ina gudun in yi abin da zai sa in kafurta fil Islami, a cikin musulunci. Ma'ana kenan ba ta son shi yanzu, kuma tana gudun ta cutata mai har ya cewa ta yi laifi a wurin Allah. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce ta'ani, abin da ta kanuhi, tabghuduhu, tana ƙi ne yanzu, ba ta son shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mai tsiya da amincin Allah sai ce mata, ataruddina alaihi hadiqatahu? Kin san da zai aure ki, gona ta ya baki, gadina ta a matsayin sadakinki, zaki maimai da gona ta? Qalat na'am, ta ce ma Annabi, i, zan maimai da gona ta. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mai tsiyar amincin Allah ce mai, a qabilil hadiqa wa talliqaha ta daliqatan, to karɓi gonarka sai ka sake ta saki guda. Ina fata an lura. Shikenan. To kaga kenan wannan ya nuna ba cutar ta ya kai ba, ba wani mugun hali ya kai ba wanda ta ji cewa ba ta son shi. Amma akwai mugun hali ko cutatarwa daga mata, to wannan in ta nemi a rabu ba a cewa kuma sai ta biya wani abu. Kamar watakila akwai wasu hukunce-hukunce can da ake ce khiyari, wanda yakan faru tsakanin mata da miji, wanda sadda za a yin aure ba a san da su ba. Ina fata an gane. To irin waɗannan su kaga wato babu batun maganar ainihin cewa a ba da hul'i, illa dai kawai a maimai da abin da ya biya na sadaki da sauransu, ta kama gabanta. Idan an ka same shi da ɗaya daga cikin waɗancan aiboba wanda yake ba lokacin ainihin wato kawo su ba ne, balle mu kawo su a nan. Fafa'ala, shi kuma ainihin wato ya aikata Ya aikata, ma'ana ya abin nan, ya sake ta saki guda, ita kuma ta maimai da gonar shi. A rage fankan nan. Wa fil qawanin, a cikin littafin qawanin, yushtaratu an yakuna khul'ul mar'a, an sharɗanta hul'in mace ya kasance ikhtiyaran minha, bisa ga zaɓin kanta, babu wata cutatarwa daga miji zuwa gare ta, babu wata cutatarwa daga uwayen miji zuwa gare ta, babu wata lalura wadda ta sa an ka gano mijin nan na cutata, haka dai kawai ta ji cewa ba ta buƙata. Wa hubban fi firaqi zawj, kuma ya zan abin da yasa take son ta biya shi hul'i don ɗaya kawai tana son ta rabu da shi, min gairi ikrahin, ba tare da wani abun da na tilasta mata ta ji cewa ba ta son zama da shi ba, wala idraran minhu biha, kuma babu wata cutatawa da ta kai mashi, ba wata cutatawa da ta kai mai, ba wata illa, ba wani abu dai, haka kawai dai ta ji dai ba ta son shi. Fa in fuqida shar, idan an ka rasa wani sharaɗi daga cikin sharuɗan da ka sa a yi hul'i, nafaza talaqu wa lam yunfizil khulu, to saki ya tabbata amma kuma hul'i bai tabbata ba. Ina fata an gane. Wato abin da ya nuhi a nan shine cewa lokacin da mata ta ce ma miji, ko in baka wani abu ka sawwaƙa min, sai ce i kawo. Dama shi kuma akwai abin da ya kai mata, ko ya ƙaurace mata ba ruwa ne da ita, ko yana gallaza mata, ko bai bata abinci, ko wani abu dai wanda yake cutatarwa ne, ya yi mata ta abin har ya dame ta, kuma ta yi ta yi rabu da ita ya ƙiya, sai ce to ko in baka wani abu, sai ce to kawo. Sai suka jingace akan ta bashi abu kaza ya sauwaƙa mata, to sai ta kawo wannan abun ta bashi. Ina fata an gane. To bayan ta bashi sai ta yi ƙara ta wurin alƙali, ta ce tana ƙaran mijinta saboda dama ya nemi mata kaza, ya nemi mata kaza, ya nemi mata kaza, kuma ta yi ta yi ya sauwaƙa mata ya ƙiya, amma kuma ya ce in tana son ya sauwaƙa mata sai ta bashi wani abu. Ita kuma don haka ta ɗauka ta bashi. Sai alƙali ya ce to a zo a bincika. Idan an ka bincika an ka gano lalle yana gallaza mata, yana cutata mata, akwai illa babba wadda tassa ainihin take neman rabuwa da shi. Ina fata an gane. To sai a umurce shi ya mai kai mata da kuɗinta, abin da duk ta bashi ya mai kai mata, sannan kuma saki ya tabbata. Ina fata an lura. Shi ne sa a nan shi Malam Abdullahi ya ce fa in fuqida sharɗu, idan an rasa sharaɗi daga cikin sharuɗan hul'i bayan har miji ya anshi kuɗi, ya ce nafaza ɗalaku, saki ya tabbata, walam yanfizil khul'u, amma hul'i bai tabbata ba. Don haka dole mai kai mata da abin da ya ansa. Wa qala Ibn al-Arabi fil Ahkam, Ibn al-Arabi ya faɗa a cikin Ahkam ya ce qala ulama'una, malaman mu sun ce idza kanatil isa'atu min qibali zawj, idan miji ne ka cutata ma mata hatta nemi bari ta bashi wani abu ya sauwaƙa mata, to furriqa bainahuma wala shay'a lahu, sai a raba auren su, sannan ba a bashi komi tunda shi ka cutata mata. Wa in kana min qibalil mar'a, idan kuma cutatawar daga ɓangaren mata take, ita ka cutata mashi don ɗaya rabu da ita. Ina fata an gane. Irin wanga mahiyawa ya yi faruwa ga abin da Hausawa ka ce ma auren ɗiba wuta. E, ta rabu da mijinta saki uku, an shirya ta tatte wani aure don ta dawo ta koma ma mijinta. To kaga sai ta tawa mijin wancan wasu abubuwan da zai sa ya ji dai cewa bai iyawa. Ina fata an gane. To kaga idan ya ce bai iyawa, sannan kuma yana gudun ya sake ta ya hasarar dukiya ta yi, ko ba haka ba? To kaga a wannan wurin sai ta nemi wani abu ta bashi, ko ma za ta maimai da sadaki ne, ko za ta maimai da kaza don ya rabu da ita. Ita kuma dama da manuwa ta yi don ya rabu da ita ta koma zuwa ga ainihin mijinta. Shi ne sa nan ya ce wa in kana min qibalil mar'a, idan cutatawa daga ɓangaren mata take, wato iltamasahu alaiha, Yan nemi da ta bashi wani abu don ya rabu da ita. Wa in kanat minhuma, wato in haka nan ne ainihin wato shi ma ana wato ana tabbatar da wannan hul'i. Wa in kanat minhuma, in ko cutatawar daga ɓangare biyu take, shi yana yi mata wata, ita ma tana yi mai wata cuta, furriqa bainahuma ala ba'd ma asdaqaha, to sai a raba auren tsakanin su bisa ga wato in abun da zai bata ya kai 50,000, to sai a raba, sai abun da za ta bashi ya kai 50,000, to sai a raba ta bashi 25,000, a raba tunda akwai cutarwa ɓangare ne, akwai cutarwa kuma ɓangaren ta. Wala yastaw'ibu lahu, ba a cewa a bashi komi ga baki ɗaya. Wa indahu wa ba'd zulm, sannan ga ya cewa shi ma akwai sashen zalunci ta ɓangare ne, wato akwai abin da ya kai mata na zalunci. Wa yajuzu inda Malikin wa Shafi'i al-khulqu bi aksari min al-musamma. Da Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun ce ya halasta a yi hul'i da mafi yawan sadakin da an ka bayar. Idan ya ba ta sadaki 50,000, amma kuma yanzu ta ce ba ta so ne, babu dalili, ba laihin zanne ba na tsaye, ba cutarwa gaba ba cutarwa baya, duk abin da a haƙƙin ta gwargwado ya bata, amma dai ba ta so ne, so ta kai a ta rabu da shi. Don haka ta ce ya faɗi abin da zai bata, za ta ba shi kai don ya sauwaƙa mata. To sai ya ce mata, to kin san dai abin da na biya sadaki 50,000? Ta ce iya. Ce to in kina son in rabu da ke yanzu ba ni 100,000, in kin yadda ki ban 100,000 sai in sauwaƙa maki. Ina fata an gane. In ta ɗauko ta ba shi shikenan. In kuma an yi cinaki, watakila an ka daidaita 70,000 ko 80,000, ta yadda ya yadda shikenan, sai ta ɗauko ta bashi, shikenan aure ya ƙare. Da Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun yi ittifaqi akan wannan. Wakala Abu Hanifa, shi kuma Imamu Abu Hanifa ya ce in kana nushuzu min qibaliha, idan cutatawar daga ɓangaren mata take, ita ka cutata ma mijin, an gane ko? To aksara, wato idan cutarta ta yawa wadda ta kai ma miji, to akhaza aksaru min musamma, shi ma babu laihi ya karɓi mafi yawa daga abin da ya biya na sadakinta in sha'a, in ya so. Wa in kana, in kuma ya kasance min qibalihi, cutatawar daga ɓangaren miji take, kuriha lahu akhadhu shay'in mutlaqan, an hana ya anshi komi sake ba kaidi. In dai shi ka cutata mata har ta gaji ta gaji ta biɗi mararraba da shi, to kamata yayi kawai ya rabu da ita. Amma ya nemi ta bashi wani abu, wannan bai halasta ba, saboda shi ka cutata mata. Wa kariha Ahmad aksaru min al-musamma mutlaqan. Imam Ahmad shi ko ya ce makaruhi ne miji ya nemi mafi yawan abin da ya bayar na sadaki ta kowace huska, ko ita ka cutata mai, ko shi ka cutata mata, ko da laihin zanne ko ba laihin zanne ko ba komi dai, in dai za a yin hul'i to a tsaya daidai daga abin da ya biya na sadaki, to gare za a tsayawa. Ina fata an lura. Wannan ita a fatawar Imamu Ahmad wadda ta sha bamban da sauran fatawan sauran malamai. Wa mafahumul aya, amma ita abin da aya take bayani wagga da muka karatu a kanta, annal khul'a la yajuzu illa fi waqtil khawf, ba a yin hul'i sai lokacin tsoro. Don haka Allah ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, sai in akwai tsoron cewa in an bari an ka ci gaba da zama tsakanin wannan mata da wannan miji, to za a tozarta dokokin Allah, ba za ta yi mai da'a ba tunda ba ta so ne, ba za ta yi mai biyayya ba tunda ba ta so ne. To in ana jin tsoron a ci gaba da zama tana musguna mai, to a wannan shi zai sa a yi hul'i. Wa bihi qala Dawudu Zahiri, kuma wannan ita ce fatawar Imamu Dawudu Zahiri. Wa dhahaba jamhurul ulama, jamhurin malamai sun tahi ila jawazihi min gairi nushuzin, bisa ga halascin yin hul'i ko babu wata cutatarwa, wato ko da ainihin mata ba ta yi miji nushuzi ba, ba ta yi mai cutatarwa komi ba, ya halasta kawai ta ce mai ita dai ba ta aure ne ta gaji, ya haɗi abin da za ta bashi ya sauwaƙa mata, ya halasta. Illa annahu yukrahu, sai dai an karhanta yin haka nan. Allah ta'ala ya ce tilkal ahkamu, waɗannan hukunce hukunce almazkura waɗanda an ka ambata, minan nikahi, Tun sadda an ka fara magana aure na cewa wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, har zuwa ƙarshe, da kuma ainihin magana akan abin nan wal yamin, haka nan ne ko almazkuru minan nikahi wal yamin, da kuma ainihin wato maganar rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ce la taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, da wannan hukuncin da mun ka karanto baya, wal ila'i, da magana ila'i, ƙaurace ma mace da barin saduwa da ita, wadda laƙi, da wagga magana da mun ka ƙare ta saki. Allah ta'ala ya ce da ƙwayar zalika da wani wannan, Allah ta'ala ya ce hududullah, dukkan su dokokin Allah ne. Ai ma muni a abin da an kai hani ne min tajawuzihi, daga a tsallaka su waɗanga dokokin. Duk wani wanda an namiji da wata mata waɗanda an musulmai, kowannensu ya yi ƙoƙari ya tsare waɗanga dokoki na Allah, kada ya tsallaka su. Fala ta taduwa, kada ku ƙetara su. Wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya tsallaka dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Taqiban linahyi bil wa'id, sai aka biyo hanin da an kai da magana azaba, cewa duk wanda haka ya kasance azzalumi, shi kuma azzalumi kowa ya san inda an makomar shi. Ai mubalagatan, wannan isa mutuƙa ce fit tahdidi, a cikin ba da tsoro ga abin da ya shayi ƙetare doka daga cikin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sauran lokaci ko? Minti 7. Da akwai tambayoyi ko? To bari mu tsaya nan dai, saboda ita ma ga ayan mun ka shiga yana yawa ba zan mu ƙari ta ba, lokaci sha abun nan. To insha Allahu sai mu tsaya nan. Fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan gaira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam alkhairi. Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah an karanta aya guda yau. Mun kawo na aya ta 227. Insha Allah gobe muna cikin masu rayuwa za a ci gaba. Na da yake akwai tambayoyi, mai tambaya na farko yake cewa, a algatu malam, menene hukuncin wanda ya kashe ɗan ɗan shi da gangan? Malam, shi ma za a kashe shi tun da ɗan shi ne koko? Shi a tambayar da yake.
To in ba kuma ce ba, karatun da mun kai baya kan wannan, mun ji cewa ainihin wato Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun taya akan cewa wanda ya kashe ɗa ne kashin gilla da gangan a kashe shi, a kashe shi kawai. Amma Imamu Ahmad shi ya ce ba a kashe shi, sai dai ya biya diya mugallaza, zai biya diya mugallaza. Ina fata an gane. To wannan shine kenan a nan da muke aiki bisa ga fatawar Imamu Malik, wanda duk ya kashe ɗanai da gangan, ya ɗauki makami mai kashi ya yi amfani da shi har ya kashe shi, shi ma sai a kashe shi. Na'am.
Alhamdulillah. To wannan na biyu shi kuma yake cewa, kalmakallawa, an ce wai kowane mutum yana da wani tauraro wanda ke in tauraron ya kwanta shi ka sa arzikin shi ya kwanta in ya tashi. Wannan haka ne koko? Na ga ya kamata a karanta wannan tambayar na yan waje. Wai kowane mutum yana da wani tauraro, in ya tashi arzikin shi zai karu, kwantawa ta kamar da ya ji wani malami ya ce.
Wato wannan matsala ce ta masu hisabi. Masu hisabin ma ba masu hisabin bugun juma'a ba.
No.
Masu hisabin abin da ake ce ma haɗin ramli.
No.
To su haɗin ramli suna da irin waɗannan taurarin.
No.
Idan ka zo shi mai wannan zane-zane in ya zana, to dai ban san yadda suka yi ba.
No.
Amma dai za a iya gano a cikin wani tauraro kake. Ina fata an gane. Akwai ko kausaji ya haɗa gidan takwas ko menene ya haɗa ina. To daga nan dai za a gano kana cikin arziki ko kana cikin matsala.
Ina fata an gane. Don haka wannan ba matsala ce wadda take tabbatatta a shari'a ba. An fahimta ko? Kuma tauraron ba tauraro ne irin wanga da a sama ba, wanda za a ce taurarin, yawan taurarin ga yawan mutane ne, kowa da nashi tauraro, wanda don nashi ya yi haske to shi zai samun ɗaukaka daga cikin mutane. To ba haka matsalar take ba. Wani lissahi ne can na masu haɗin ramli su adda wannan bayani, ba bayani ba ne na shari'a. Na'am.
Tambayar ta biyu ke cewa to wai ana juyar da tauraron, ana iya juya shi kenan in akwai dan ya sa sharaɗi, in har haka ne wanga bayani akwai ɗan shigen shi, to ana iya juyar da tauraron, shine tambayar shi.
To ina na sani.
Eh, shi
Ni ban sani ba ko.